Wato Hajiyayi, ina yaban Mai Nasara don yin wannan aikin don neman amincewar zuciyarki. Don na lura kaf duniyan nan yanzu babu wanda kike so sai Mai Nasara.
Gaskiya ne. Mai Nasara ya samu karɓuwa a cikin zuciyata saboda saƙonnin gaisuwan da yake aiko mu. Zuciya na ɗaukin ran da zan gan shi ya karɓi ajiyarsa. Domin kuwa shi ne rayuwata.
To amma har yanzu shi Mai Nasaran ya gabatar miki da fuskarsa?
Wannan dalilin ne yasa nake kukan baƙin ciki da tunani. Gashi Hajiya tana shirin aurar da ni ga wanda na tsana a rayuwata.
Alhaji Badamasi, abin da nake so da kai, ina so ka kwantar da hankalinka. Ka tattara hankalinka guri ɗaya ka samu nutsuwa. Haba, me abin ɗaga hankali bayan mako ɗaya tak ya rage aurenka da Hajiyayye? Don me za ka rinka ɗaga hankalinka?
Na gode Hajiya, wallahi kina ƙara mun ƙarfin gwiwa. Kuma a shirye nake da na fuskanci duk wata masifa za ta tunkaro ni in dai akan Hajiyayye ne. Gashi magauta suna neman su sani a gaba akan auren Hajiyayye. Amma ina daidai da su. Na gode Hajiya.
To, Allah ya mana jagora. Bismillah, akwai maganar da nake so in yi da kai.
To amma ke Hajiya, yanzu wannan mataki kika ɗauka akan wannan al'amarin? Domin na lura Hajiya fa ba ta da wani buri da ya wuce daga ta aurar da ke wurin Alhaji Badamasi. Bari ki jin gaya miki. Idan bacci kike, to wallahi gwara ma ki farka. Dan kina yin wasa sai dai ki ji ki a ɗakin Alhaji Badamasi.
Shi Mai Nasara ya kasa gabatar min da kansa a wajena. Balantana na san me matsayinsa, shi ma kuma ya san matsayin shi a wajena. Gashi kuma ban san hanyar da zan bi in haɗu da shi ba.
Yadda na gaya miki, Hajiya, ya haka zaki. Dan gurgu. Wannan kuma wace ce? Baƙuwa ce?
Baƙuwar Hajiya ce ai. Kuma zan mata iso ne wajen Hajiya dan ta faɗa min cewa ƙawarta ce, tare suka taso tun suna ƙanana.
Sannu da zuwa, baƙuwa.
Yauwa, sannu.
Ku shiga daga ciki. Ita ma Hajiyan tana da baƙi.
Bismillah.
Eh, wannan Hajiyayyen ce ko?
Eh, ita ce.
Alhaji Badamasi.
Na'am Hajiya.
Ina so in tambaye ka. Kuma dan Allah, dan Annabi, dan soyayyarka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka gaya min gaskiya. Kar ka ɓoye mu.
Hajiya, tunda kika roƙe ni kuma Allah ya yarda zan faɗa miki gaskiya komai ɗacinta.
Alhaji Badamasi, kana da mata ne? Ko ko in ce matanka nawa? ‘Ya'yanka nawa?
Sannun ku da hanya. Hajiya, kin sha hanya. Wai, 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 wai. Sannu da zuwa. A'a. Sannu. Bismillah. Kai. Sannu da hanya. Sannu. Ya hanya, Hajiya?
Alhaji Sani, ka ce min in mun iso gida Alhaji yana gida. Ina Alhajin yake? Na shigo ban gan shi ba.
Lokacin da kika kira ni ai na muna zaune a nan, da ya kira ni, da kika kira ni shine sai na ga yana waya, ina jin kaman yayi baki ne ya fita ya same su.
Alhaji Sani kenan. Ai tunda na kira Alhaji a waya, ban same shi a waya ba, tunda na kira ka na ji kana inda inda a waya. Na san da munafurcin da kuke kullawa a tsakaninku.
Hajiya. Ni kuma ni in miki munafurci? Munafurci me zan miki, Hajiya?
Kwarai, ai munafurci ya tashi daga kan dan kwali, yanzu ya koma kan hula. Duk abin da kuke kallon ka kawai nake yi.
Alhaji, kana ina ne? Na dawo gida baka nan. Hajiya Homa ce uwar gidanka. Hello? Hello?
Wayan mata katse.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Hajiya. Kin yi bakuwa.
To daga ina?
Ta ce mun daga ƙauyen ku take. Kuma tare kuka taso da ita, dalilin ma da yasa kenan na
To na ji. Je ka ka koma kan aikinka.
To madalla. A fito lafiya.
Allah ya sa.
Wannan fuskar kamar na santa. Anya ba inna mai kunu bace kuwa?
Wura gaɗa kenan. Ai na ɗauka cewar giyar kuɗi za ta sa ki manta da ni, ba za ki gane ni ba. Amma ina fatan za ki gane me ya kawo ni gidan nan ko?
A'a. Ba lallai ba ne in fahimci me ya kawo ki idan ba bayani kika min ba.
To, na zo neman wa ɗana ne yarinyar gidan na Hajiyayye yarki.
Kinga. Dakata. ‘Yata na riga na mata miji, ga ma mijin a zaune.
Haba, riga da wannan dattijan sa'an mahaifinta? Kar ki cutar da yarinyar nan dan Allah da Annabi. Kar ki zo fa ki yi da na sani.
Sa'an mahaifinta? To ko ni ya haifa zan bata. Kinga, bakin ciki kike yi?
Hajiya, wannan baƙuwar ba baƙuwar arziki ba ne. Ta zo ne ta nema wa ɗanta arziki, ni kuma ta cutar da ni. To Hajiya, aikin makara. Shaura mako ɗaya tak a ɗaura mana aure. Ni da Hajiya.
To, aiko Muktar a wajen Allah yake nema, kuma Allah na tare da shi, insha Allahu. Allah ne zai ansan mai.
Ai ke ko tun da muke ƙauye kin san burina. Ba ni da burin da ya wuce a ce yau na auri hamshakin mai kuɗi ko kuma wanda sunan shi ya kewaye duniya. Dan me zaki kawo min bakin ciki ina zaune cikin farin ciki? Kin ga fita. Ki kama hanya ki fita ki bar gidan nan na ce. Ba za ki fita ba?
Ni dai ina dai baki shawara. Kar ki zo ki yi da na sani, ki janye tun da wuri. Babu haka tsakanin wannan.
Ba za ki fita ba? Fita na ce ko? Ka ji zancen banza.
Hajiya, ya kamata ku san irin mutanen za su rinka shigowa cikin gidan nan. Ni na ɗauka wanke-wanke ku zo neman ma.
Mu dawo kan maganan da muke. Baka bani amsan tambayar da na maka ba. Matanka nawa kuma ƴaƴanka nawa?
Eh?
Eh.
Munafikin Allah.
Homa, Alhaji Sani Tata ne fa.
Ko Sani kamu ne na mara. Duk munafurcin da ake kulla ina sane.
In ban da ke da abinki. Waya ta ce ba caji ta ɗauke. Kina ta damun kai kina ta kiran waya. Eh? Ko mai da ke zaki dawo a daidai wannan lokacin ba. Ga cikin mun sauka angulu.
Ni da gidana sai na gaya maka zan dawo?
Alhaji, mari na fa fa. Wallahi tallahi ba dan iyalinka bace da na ɗauki mataki a kanta. To ina so in ga maka daga yau ni da gidanka ai hata ai hata ba zan sake zuwa gidan nan ba.
Ayyiri! Ta fi nono fari dan ka ki zuwa gidan nan ba wani abu ba ne. Ni abin farin ciki ne a gare ni tunda na san munafurcin da kuke kullawa, babu abin da ban sani ba.
To amma Hajiya, ko me ai bai kamata a ce kin mara Allah ta taba ko? Wannan wulakanci ne ai.
Wulakanci Alhaji? To ko kai baka fi ƙarfin maka abin da na mishi ba. Wallahi.
Saboda ina da dalilin da yasa na mare shi.
Salamu alaikum. Alhaji. Allah, bismillah.
Wa alaikum salam. Alhaji Sani, barka da zuwa.
Alhaji Badamasi, lafiya kuwa?
Lafiyan kenan.
Haba Alhaji Badamasi. Wai me yasa kai kake so kake damun kanka ne? Ka sa wani dogon tunani a cikin zuciyarka, kana ta wani tunani har kana so ka sa wa kanka ciwon zuciya. To wallahi in baka yi hankali ba, hawan jini zai kashe ka a banza. Wallahi. Ni abun ɓacin ran ma shine kana da fa abin da zaka magance wannan al'amari da yake faruwa. Saboda me? Ita wannan matar taka fa ba haihuwa take ba. Kullum sai ta guma maka bakin ciki, kai kuma kana shanyewa. Yin haka shine zai sama hawan jini ko ciwon zuciya fa. Kuma abun ɓacin ran ma gashi ta zo maka da 'ya'ya har guda uku, kowanne uban shi daban. To wallahi shawarar da zan baka, ka nemi budurwa ka aura. Kar ka sake auren guzuma wallahi. Wata matar arziki ce zaka ji ana ce mata wai homa, hajiya homa fa. To ai kai daga jin an ce homa, wallahi ka san za ta hora ka. A'a. Uwar gida ran gida, wallahi ke kadai ce zaki juya akalan gidan. Yanzu nake tambayar mai gidan, nake cewa ina hajiya ne, na ji ta shiru. Eh? In ba ke ba gida uwar gida.